Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Hawa Sharif ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na yammacin yau Asabar 14 ga watan Oktoba. Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Rundunar sojan Isra'ila ta sanar da ba Falasɗina kusan sa'o'i 6 su ci gaba da ficewa daga yankin ta hanyoyin da aka ware daga cikin Gaza gabanin harin da ta yiwu sojojin Isra'ila su kai ta ƙasa. Al'ummar Yahudawa a nahiyar Amurka ta Arewa na ci gaba da ɗaukar matakan tsaro a wuraren da suke a daidai lokacin da ake ci gaba da caccakar kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a Isra'ila da kuma harin da Isra'ila ke shirin kaiwa Gaza. A bayanan da take fidda duk rana game da mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cewa daƙile duk wani kasuwanci da Ukraine ke yi a tekun Bahar Aswad ba zai amfani Rasha ba.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya shiga giwa Afirka, wato Najeriya, za ku je da jami'an sojin Najeriya suka samu nasarar kuɓutar da mutane sama da 10 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyukan jihar Kebbi. Za kuma a ji cewa majalisar dattawa ta yi kwaskwarima ga dokar hukumar kula da zuba jari ta ƙasa, wacce aka fi sani da NSIP, da nufin mayar da hukumar fadar shugaban ƙasa daga ma'aikatar agaji da rage talauci ta ƙasar. Duk da dai masani a fannin zamantakewa ɗan adam na ganin abin ba zai canza zani ba. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Waɗannan da masu sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin A Dawo Lafiya tare da abokin aikin mu Baba Yakubu Makeri. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a shakashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rundunar sojan Isra'ila ta sanar da ba Falasɗina kusan sa'o'i 6 su ci gaba da ficewa daga yankin ta hanyoyin da aka ware daga cikin Gaza, yayin da dubban mutane suka bar gidajensu bayan da aka fidda sanarwar su fice daga yankin gabanin harin da ta yiwu sojojin Isra'ila su kai ta ƙasa. "Ku bi umarninmu, ku koma daga kudancin Wadi Gaza," a cewar kakakin rundunar sojan Isra'ila ta IDF Richard Hecht a yayin wani taron manema labarai a yau Asabar. Yana mai bayyana cewa waɗanda suka tsaya arewacin wannan yankin ta yiwu su fuskanci hari daga Isra'ila. Jami'an rundunar IDF sun kuma faɗawa mazauna yankunan arewacin ƙasar cewa suna iya ci gaba da tafiya zuwa kudu ta manyan titunan yankin a yau Asabar ba tare da wani abu ya same su ba har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Da safiyar jiya Juma'a, dakarun tsaron Isra'ila sun tabbatar da cewa sun sanar da mazauna birnin Gaza da su bar wurin domin kariyarsu bayan da suka lashe takobin kawar da mayaƙan Hamas bayan da suka afkawa garuruwa da ƙauyuka da ke kudancin Isra'ila a makon jiya, inda suka kashe 'yan Isra'ila kusan 1,300 da galibin farar hula ne, suka kuma yi garkuwa da mutane da dama. Al'ummar Yahudawa a nahiyar Amurka ta Arewa na ci gaba da ɗaukar matakan tsaro a wuraren da suke a daidai lokacin da ake ci gaba da caccakar kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a Isra'ila da kuma harin da Isra'ila ke shirin kaiwa Gaza, inda a duk rana ake samun masu zanga-zangar nuna goyon bayan Isra'ila da kuma masu yin tur da ita a biranen Amurka. Eric Fingerhut, jagoran haɗakar ƙungiyar Yahudawa ta nahiyar Amurka ta Arewa, ya shaidawa Muryar Amurka cewa al'ummominsu sun shirya kuma sun samar da wasu tsare-tsaren tsaro. Amma ya ce harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata akan Isra'ila da kuma abin da ya biyo baya ya sa barazanar da suke fuskanta yanzu kaiwa wani mataki na daban. A ganawarsa da al'ummar Yahudawa a makon da ya gabata, shugaban Amurka Joe Biden ya yarda cewa akwai damuwa game da tsaron su. Mai magana da yawon kwamitin tsaron ƙasa na Amurka John Kirby ya shaidawa a 'yan jarida a jiya Juma'a cewa gwamnatin Amurka na aiki kafada da kafada da hukumomin jiha da na ƙananan hukumomi don ganowa tare da kawar da duk wata barazana da ka iya tasowa.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu shiga Najeriya, inda za mu fara da rahoton nasarar da jami'an sojin ƙasar suka yi na kuɓutar da mutane da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wasu ƙauyukan jihar Kebbi da adadin su ya haura 10.
'Yan bindigar sun shiga yankin ne na jihar Kebbi bayan da aka fatattako su daga jihar Zamfara. Daga Kebbi, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara akan yada labarai, Mustapha Jafaru Kaura, shi ya tabbatarwa manema labarai cewa dakarun tsaro da ke aiki ƙarƙashin shirin Hadarin Daji, wayewar safiyar Laraba ta wannan mako sun yi ruwan wuta ga 'yan bindiga da ke shirye-shiryen kai hare-hare a wasu wurare daga dajin Dan Sadau da ke jihar ta Zamfara.
Sun samu abin da ake cewa intelligence report. Allah taimake su, sun samu gungun 'yan ta'adda ɗin nan za su kai hari wasu ƙauyuka, kuma suka wartake su. Allah ya ba su sa'a, sun kashe kusan fiye da mutum 100 nasu, kuma sun raunana waɗansu bila adadin masu yawan gaske.
Dama akwai 'yan bindiga da ke fita daga dajin na Dan Sadau su shiga jihar Kebbi suna addabar jama'a, kuma a daidai wannan lokacin ne suka kai farmaki a ƙauyen Kanya na ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu, suka sace mutane masu yawa. Honorable Hussaini Aliyu shine shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Danko Wasagu.
To ashe akwai wasu daga cikin su waɗanda already suna cikin territory ɗinmu. Radda ake wannan abun, kwana 2 kenan na uku kenan da ya wuce, sun zo wani ward namu da ake ce Kanya, suka yi laɓaɓe ciwon ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na dare, suka ɗauki mata da yara da sauransu wannan gari wanda ya kai mutum 18.
To sai dai tuni gwamnatin jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar jami'an soji sun girke jami'an soji a wani gari da ake kira Malekaci, inda ta nan ne 'yan bindigar ke shiga jihar Kebbi daga jihohin Zamfara da Niger, kuma nan take suka tarbi ɓarayin aka yi arangama.
An samu wannan report din na sun shigo sun ɗauki mutane, wa'ancan jami'an tsaro namu da ke bakin boda suka jajirce da haɗin kan dukkanin waɗanda suka san hanyoyin. Allah ya taimake mu, sai gashi an haɗu da su a gari wanda ake ce Makaran Bana. Ta nan wurin aka samu aka haɗu da su, aka fatattake su, kuma dukkanin mutanen mu waɗanda suka ɗauka a wannan gari na Kanya aka kuɓutar da su.
Honorable Garba Jibo Kanya shine kansilan mazaɓar Kanya, kuma yana cikin waɗanda ɓarayin suka yi garkuwa da iyalansa.
Inda suka yi sa'a suka wuce da matana da yara guda biyu tare da jama'a gari. Muna miƙa godiya zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi, zuwa ga gwamnatin tarayya, sannan kuma da ƙara ƙoƙon bara da cewa akwai wata ƙofa ta gehen ɗan kaɗe wadda in sha Allahu in aka sake samu aka daɗe wannan ƙofar, to da izinin Allah za a ƙara samun sauƙi na ɓarayi su riƙa shigowa a jihar Kebbi.
Wannan lamarin da ya sa wasu jama'ar yankin nuna murna akan matakin da mahukunta suka ɗauka.
Sunana Ibrahim Musa Wasagu. Allah ya taimaki shugabanninmu na tsaro bisa ga wannan namijin ƙoƙarin da suka yi. Allah Ubangiji ya gwada mana ƙarshen wannan fitina, Allah ya gwada mana ta wuce lahiya. Kan da Allah mun gode ƙwarai saboda irin rawar da ku kuka taka BOE ga hidimar tsaro na Danko Wasagu, tsakanin da Allah babu kamar ku. Ubangiji kuma Allah biya ku.
To sai dai duk da wannan nasarar, akwai jama'ar da ke cewa har yanzu zaman ɗarɗar suke yi saboda rashin tabbas na samun tsira daga hare-haren 'yan bindiga, kamar yadda wani mazaunin Sakaba, Aliyu Sakaba, ya bayyana. Lamarin rashin tsaro a wasu yankunan Najeriya na ci gaba da hana jama'a bacci da idanu biyu rufe, domin ba tabbas ga abin da kan iya faruwa a yankunan duk da matakan da mahukunta ke ɗauka na magance matsalolin. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
Madalla, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan muna sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Wani mutum ɗan asalin ƙasar Chechnya da jami'an tsaron ƙasar Faransa ke sa ido a kansa bisa zargin tsatsauran ra'ayin addinin Islama ya daɓawa wani malami wuƙa har lahira a tsohuwar makarantarsa ta sakandare, ya kuma raunata wasu mutane uku a jiya Juma'a a arewacin Faransa, a cewar hukumomi. Ƙasar Faransa ta fidda sanarwar gargaɗin barazana a matakin koli, kuma masu shigar da ƙara a ɓangaren yaƙi da ta'addanci na gudanar da bincike kan harin a daidai lokacin da ake ci gaba da tada jijiyoyin wuya a duniya dangane da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Lamarin kuma ya faru ne kusan shekaru 3 bayan da wani mai tsatsauran ra'ayi ɗan Chechnya ya filla kan wani malami mai suna Samuel Paty a kusa da wata makaranta a birnin Paris. Tun shigowar bazara ake sa ido a kan maharan bisa zarginsa da tsatsauran ra'ayin addinin Islama, abin da hukumar leƙen asirin Faransa ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AP kenan. An tsare shi a jiya Alhamis da amsa tambayoyi game da wayoyin da ya yi da aka sa ido a kansu a 'yan kwanakin nan.
Amma masu binciken ba su samu wata alama da ke nuna cewa yana shirin kai hari ba, a cewar ministan harkokin cikin gida na ƙasar Gerald Darmanin.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a babban birnin ƙasar Abuja, inda Majalisar Dattawan ƙasar ta yi kwaskwarima ga dokar hukumar kula da zuba jari ta ƙasa wacce aka fi sani da NSIP, da dafa mayar da hukumar fadar shugaban ƙasa daga ma'aikatar agaji da rage talauci. Amma ƙwararre a fannin zamantakewar ɗan adam na ganin hakan ba za ta canza zani ba. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton da ta aiko mana.
Shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Opeyemi Bamidele shine ya kawo ƙudurin gyara dokar, inda ya bayani cewa manufar tsarin yana da kyau, sai dai ba a ba da dama tsarin ya cimma manufofin kafa shi ba. Opeyemi ya ce a majalisa ta tara aka amince da ƙudurin, amma an gano cewa aiwatar da shi na da kurakurai, domin waɗanda ya kamata a ba su goyon baya wajen cin moriyar tsarin a yankunan karkara ba su ne suka amfana ba. Sanata Muhammad Ali Ndume yana cikin masu irin wannan tunanin.
A baya ɗin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba gaskiya. Kuma wayansu sun yi amfani da wannan daman da ake cewa a yi ma talakawa tallafi, su je su haha da sa wayansu sunaye aka yi rubuta ciki da shi, abun da ya gashi bai yi ba. To shine ba wannan lokacin shi shugaban kasa ya nuna damuwansa kuma ya nuna commitment nashi akan cewa gara a yi ma dokar gyara don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma ni kamar ni da sauran gaskiya muna so mu sa ido a kai, don da farko tukuna da an yi tsari a cikin dokan wanda za su bi, to da ba za su samu hanyar da za su je su tafka magudin da aka yi kwanakin baya ba.
Menene majalisar za ta yi na daban domin ci gaban shirin, duk da cewa ɓangaren gwamnati ta dakatar da shirin a yanzu? Sanata Muhammad Tahir Monguno ya ce mayar da tsarin a ƙarƙashin shugaban ƙasa zai haifar da ɗa mai ido.
Ai shugaban kasa shine uwa, shine uba a ƙasar nan. To saboda muhimmancin da fifiko da muka ba maganan tallafi ma mutanen Najeriya da suka zaɓe mu, mara galihu ne, shi yasa muka kawo wannan ma'aikatan ƙarƙashin shugaban kasa. Amma in sun tashi zuwa ba da bayani, za su ba da bayani akan wannan ma'aikatan ma shi shugaban kasa ba tare da an sa wani tsakanin su ba, ba tare da minista ba ko kuma wani jami'in gwamnati ba.
Amma ga ƙwararre a fannin zamantakewan ɗan adam kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu ya tsokaci yana cewa.
Ai 'yan Najeriya ne za su gudanar da aikin. In ba wai an tsaya tsayin daka an duba an fara hukunta mutane wanda aka ba alhakin kulawa da jama'a da hakkin jama'a da abin da ya kamata jama'an Najeriya su samu ba, kullum aka canza gwamnati sai an samu wannan canji wanda kuma zai mai da hannun agogo baya. Yadda ƙasashe yake ci gaba shine in ana gudanar da ayyukan jama'a, ana nazari, ana dubawa me aka yi akan daidai, me aka yi wanda aka yi a bisa kuskure, me ya kamata a gyara, waye ne baya aiki da ya kamata a sallame shi. To irin wannan ne yake sa kasa ya ci gaba, ba wai in aka canza gwamnati ko kuma wane ya yi kuskure, fadan zai koma inda wannan wato tallafin zai zauna a ko fadar shugaban kasa ko kuma a wani hukuma daban ko kuma a'a wasu sashin ne daban za a ba wannan alhakin kulawa da wannan abu. In dattawa ne a mai da hankali a kan yadda ake gudanar da shi, kuma ya kamata a ce yadda abun yake a barta a haka.
A ƙarƙashin wannan tsari na NSIP akwai batun N-Power, wanda shine ɗaya daga cikin shirye-shiryen zuba jari da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kafa domin magance rashin aikin yi a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda da wannan rahoton da ta aiko mana daga Abuja. Masu sauraron, kada dai amanta, ana sauraron wannan shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a kowace ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai wurin Zainab Babaji, wakilinmu da za ta aiko mana da wannan rahoto daga jihar Nasarawa.
Tun bayan da kotun sauraron kararrakin zaɓe a jihar Nasarawa ta yanke hukunci ne ake ta samun cece kuce tsakanin al'ummomin jihar, yanayin da ke neman rikidewa zuwa na addini. Kafofin yada labarai daban-daban ne suka ruwaito cewa an ji gwamnan jihar ta Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, na wasu kalamai kan hukuncin na kotu, kamar yadda jaridar Daily Post ta ranar 12 ga watan Oktoba ta ce gwamnan ya zargi alkalai biyu waɗanda Krista ne da suka yanke hukuncin cewa ba shine ya ci zaɓen gwamna a jihar Nasarawa ba, da cewa ba su yi mishi adalci ba. Kan haka ne na nemi jin ƙarin bayani daga gwamnan jihar ta Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. Ko me zai ce kan kalaman da wasu ke gani zai iya haddasa rikici a tsakanin al'ummar jihar?
Ni ko kaɗan ban taɓa maganan cewa wani Kirista ko wani Musulmi ko wani ya yi min adalci ko bai adalci ba. Wato shi siyasar mu na jihar Nasarawa siyasa ne da ya riga ya gaji haka. Kana zaune wani zai maka cinne, kana zaune wani zai yi ƙarya ya ce ka faɗi abu, kana zaune wani zai je ce baka faɗa ba. To Allah ya sa wannan magana da aka yi, an yi magana ne a university a Abuja. Kuma akwai manyan mutane da yawa a wajen, kuma magana ne na kusan minti 30 ina yi. Amma yanzu an ɗauki minti 1 ne kacal aka yanke aka ce ga abubuwan da na faɗi. To bari miki bayani. Abin da na fara faɗi shine, kuma a wannan taron, taro ne da aka kira ni a bani ƙarin girma saboda yaya muka yi muka zauna lafiya a jihar Nasarawa. Aka ba da misali inda tun da na zama gwamna na yi ta ƙoƙarin zaman lafiya, har lokacin da muka tafi jihar Benue muka nemi zaman lafiya tsakanin gwamna da Fulani da suke can. Aka lokacin da irin wannan tashin hankali ya tashi a jihar Plateau na sake tafiya wacan. Akwai lokacin da kuma Tibi da Jukun suke da damuwa a jihar Taraba, ni suka zaɓa suka zo nan jihar Nasarawa suka nemi ya za mu yi musasanta su. To saboda waɗannan abubuwa aka bani wannan ƙarin girman da yabo da aka yi min, shine aka kira ni. To a lokacin da aka kira shine na ce to mu kanmu a jihar Nasarawa muna da damuwa na mutanen da suke so su shigo su sa mana addini a cikin siyasar mu, wanda kuma ba shi da amfani, ba shi da kyau. Na fara nuna cewa akwai lokaci kafin a yi zaɓe akwai wani babban fasto, ban ma zage shi ba, na ce babban fasto wanda ya fito ya ce dan menene ba za a Krista ba zai zama gwamnan jihar Nasarawa ba, saboda haka yana son Kiristoci su zaɓi Krista a wannan karon. Na ce to irin wannan magana su ne suke tada zaune tsaye, shi ne kuma ya sa waɗansu kuma daga cikin musulmai su ma suka fito suka yi waɗannan maganganu. Sai kuma na zama ni ne mai sulhu tsakaninsu. Na waɗannan su yi haƙuri, wannan su yi haƙuri, domin duk wani gwamna da ba zai so zaman lafiya a jihar shi ba, ba gwamnan arziki ba ne. Ai gwamnan arziki shine wanda zai so a zauna lafiya a jihar shi. Shi yasa muke ta ƙoƙarin ba da haƙuri, yin sulhu saboda a zauna lafiya.
Gwamnan jihar Nasarawa kenan, Injiniya Abdullahi Sule, ke bayani kan wasu kalamai da aka ce yayi da wasu 'yan jihar ke ganin zai iya zamewa matsala. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To madalla, an gaida Zainab Babaji. Masu sauraro, yanzu kuma ga shirinmu na gaba, a dawo lafiya.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau wannan shiri zai duba wani babban al'amari ne da ke faruwa a Najeriya na hatsarin jiragen ruwa da ke haddasa asarar rayuka masu ɗimbin yawa a cikin 'yan shekarun nan, musamman ma a yankin arewa maso tsakiyar ƙasar. Tsakanin watanni 3 an samu hatsarin jiragen ruwa sau uku, kuma sama da mutane 100 ne suka rasa rayukansu. Akalla mutane 26 suka rasu a wani hatsarin kwale-kwale inda galibi mata da yara ne suka mutu a cikin kifawar jirgin ruwan a ranar 10 ga watan Satumba a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya, wanda ke zama hatsari na biyu a yankin a cikin wannan lokaci a cewar hukumomi. Kakakin gwamnatin jihar Nija ya ce rukunin masu aikin ceto sun iya bakin ƙoƙarin su suka ceto sama da mutane 30 a wannan hatsarin jirgin ruwan da ya faru a gundumar Makwa a jihar ta Nija.
Waɗanda hatsarin ya ritsa da su suna kan hanyarsu ne wurin gudanar da harkokin nomansu da suka haɗu da wannan hatsarin. Sai dai ba iya tantance musabbabin kifewar kwale-kwalen ba, kuma ba iya gane ko suna saye da rigunar kariya yayin da suke cikin kwale-kwalen ba. Sanarwar gwamnati ta kira ga yin amfani da rigunar kariya, kanin ta kira ga mutanen yankin da su guji yin cunkoso a cikin kwale-kwale. A farkon wannan watan Oktoba kuma an samu wani mummunan hatsarin kwale-kwale inda fiye da mutane 30 ne suka nutse cikin ruwa a garin Yawuri na jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ga dai rahoton da wakilinmu Muhammad Nasir ya aiko mana akan haka.
Kwale-kwalen ya ɗauko mutane ne da aka kiyasta yawansu ya wuce mutum 50. Sun fito ne daga jihar Niger zuwa cin kasuwa a garin Yawuri na jihar Kebbi. Waɗanda suka ga yadda lamarin ya auku sun ce iska ne mai tsananin ƙarfi ya taso, sai taguwar ruwa ta ja kwale-kwalen. Daga nan sai ya nutse da mutanen. Alhaji Sani Yawuri a gaban idon sa lamarin ya faru.
Gaskiya jirgi ya nuce kuma gabana ya nuce, gabana ina nan ina kallo yadda aka yi ya nuce.
Ya kai ya nutse?
Yana cikin tafiya shi kawai taguwa iska ne ya yawa. Yana cikin tafiya kawai ko ya buga ɗaya ya buga biyu kawai sai jirgin nuce. Daga nan mutane suka kama tuma, suka kama tuma, ina kallo suna tuma, ina kallo suna tuma, ina kallo, ina kallo, guda guda suna nucewa, guda guda suna nucewa saboda iska ya yawa.
To wani irin yanayi ake ciki yanzu bayan nutsewar jirgin?
Yanzu ga suna ana ta ga an ta masu duba suna tsama masu kugiya, masu nuta, suna nuta cikin suna lalabawa, suna lalabawa da jiragen.
Shugaban karamar hukumar mulkin Yawuri ta jihar Kebbi, Bala Muhammad Yawuri, ya ce kwale-kwalen ya ɗauko mutane da kayan abinci kafin lamarin ya faru.
An dai kawo ɗauki wanda yake an samu mutane za su kai mutum 10. Fiye da mutum 30 da wani abu suna nan cikin ruwa har yanzu ga da nake magana da kai. Jirage suna can, mun sa mun sai kayayyaki na nuta da yagwage da jirage saman ruwa domin a tono inda wannan jirgin yake, sannan kuma a tsamo a ga waɗannan mutanen da suka nuce a cikin wannan ruwa da sun yi ƙasa, sun yi ƙasa, suna nan cikin ruwa sun yi ƙasa. Saboda haka lalaben su annan ake yi cewa mu gano dai ina jirgin yake cikin ruwa da ya nuce, a gano inda yake, sannan a gano ina sauran jama'a suke, a hito da su domin a samu a je a yi musu jana'ida ta addinin musulunci wadda a tattanada.
Irin haka ya faru a jihar Sokoto wadda ke makwabtaka da jihar Kebbi a wannan mako, inda kwale-kwale ɗauke da 'yan mata 11 ya nutse cikin ruwa a yankin karamar hukumar mulki ta Yabo, inda 'yan mata shida suka rasa rayukansu, kamar yadda ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin Abubakar Shehu Shamaki Yabo ya tabbatar.
An samu haɗarin kwale-kwale a ɗan tulle ta cikin gundumar Turankawa, inda wannan kwale-kwale ya ɗauki mutum 11. Daga cikinsu akwai 'yan mata shidda waɗanda suka rasa rayukansu, a inda aka samu ceto mutum biyar. Kuma ana kira da dukkan hukumomin da abin ya shafa da suka yi ɗauki da taimako ga iyalan waɗanda wannan haɗari ya rutsa da su.
Haɗuran kwale-kwale dai sun jima suna laƙume rayukan jama'a duk da kalaman da mahukunta ke yi na ɗaukan matakan kariya daga matsalolin. Irin haka ya faru a shekara ta 2021 a garin Wara mai makwabtaka da garin Yawuri duka a jihar Kebbi, inda mutane fiye da 100 suka rasa rayukansu, baya ga wasu haɗuran kwale-kwale makamantansa da suka yi ta faruwa a wasu sassa na Najeriya. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Har yau da hatsarin jiragen ruwa ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. A tsakiyar watan Yuni ne kuma aka tabbatar da mutuwar mutane fiye da 100 bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da ɗaruruwan masu zuwa ɗaurin aure ya kife a kogin Neja, kamar yadda 'yan sandan yankin suka shaida wa kafafen yada labarai a lokacin. To bari mu dakata a nan, amma za mu ci gaba da bibiyar irin matakan da mahukunta suke ɗauka na ganin an rage yawan hatsarin jiragen ruwa a Najeriya da ke sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane. Yanzu a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa, musamman Julie Lazar Gresham da ta haɗa sautin, Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington da ke sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To madalla masu taro, da fatan an dawo lafiya. Yanzu kuma ga wasu sakonnin da kuka aiko mana ta email.
Sako na farko na haɗin gwiwa ne da ya fito daga Haddabi mai kwamfuta mai yama, jihar Kebbi a Najeriya, da Adamu A. Hamza Daura da Comrade Ilyasu Yakubu Digawa da Sanusi Madattai da Magaran, sai Isa Jikan mai Saje Toro. Kuka ce, "Salam VOA Hausa, muna fatan alheri ga dukkan al'ummar musulmi ganin wani watan na Maulidi mai zuwa nan gaba idan rai ya kai." Sai wani saƙon na haɗin gwiwa da ya fito daga Isufu Makeri Madattai da Yakubu mai aski Badaraka, inda kuka ce, "Salam VOA Hausa, ayyana zama na musamman domin tattauna hanyoyin warware yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila da ƙasashen Laraba suka yi yayi daidai, musamman ma ganye da rikicin ke ƙara bullo da sabon salo na hallaka talakawan da basu san hawa ba su san sauka ba. Da fatan sauran ƙasashen duniya za su ba da haɗin kai a yi mawutar rikicin kwaf ɗaya." Sai sako na gaba naka ne Aminu Adamu Malam Madori da Comrade Hassan Hamza Sule Tankarkar da Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida a jihar Jigawan Najeriya. Kuka ce, "Salam VOA Hausa, fatan alheri ga dukkanin ma'aikatan ku. Hakika matsalar tsaro da ta'addabi yankinmu na arewacin Najeriya babu wata mafita da ta rage mana mu al'ummar yankin face komawa ga Allah wajen gudanar da kyawawan ayyuka da addu'o'i domin Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala." Sako na gaba na aka ne Shehu Adamu Rajau, inda kai ma kace, "Salam VOA Hausa, jinjina ga shugaba Tinubu bisa bayar da umarnin shigo da wasu nau'ukan abinci kamar shinkafa da sauransu da ya yi. A baya shugaba Buhari ya hana shigowa da su. Fatanmu shine Allah ya sa hakan ya zamo silar samun sauƙin kayan abinci a Najeriya. Amin summa amin. Sai sako na gaba da ya fito daga Sama'ila Agnes Malam Fatori, mazaunin Diffa a jamhuriyar Nijar. Kace, "Salam VOA Hausa, fatan alheri gare ku baki ɗaya." Kace ɗage haramcin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje domin shigowa da kayan abinci cikin ƙasarmu Najeriya abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, duba da cewa yau kusan shekaru 8 da aka haramta shigowa da kayan abinci nau'ukan shinkafa, in banda tsadar farashin shinkafar babu abin da haramcin ya haifar. Kuma sauraro, muna fatan za a ci gaba da aiko da saƙonni masu ma'ana. To madalla, da haka muka zo ga shiri na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To a taƙaice, rundunar sojan Isra'ila ta sanar da ba Falasɗina kusan sa'o'i 6 su ci gaba da ficewa daga yankin ta hanyoyin da aka ware daga cikin Gaza, yayin da dabban mutane suka bar gidajensu bayan da aka fadda sanarwar su fice daga yankin gabanin harin da ta yiwu sojojin Isra'ila su kai ta ƙasa. "Ku bi umarninmu, ku koma daga kudancin Wadi Gaza," a cewar kakakin rundunar sojan Isra'ila ta IDF Richard Hecht a yayin wani taron manema labarai a yau Asabar. Yana mai bayyana cewa waɗanda suka tsaya arewacin wannan yankin ta yiwu su fuskanci hari daga Isra'ila. Al'ummar Yahudawa a nahiyar Amurka ta Arewa na ci gaba da ɗaukar matakan tsaro a wuraren da suke, a daidai lokacin da ake ci gaba da caccakar kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a Isra'ila da kuma harin da Isra'ilar ke shirin kaiwa Gaza, inda a duk rana ake samun masu zanga-zangar nuna goyon bayan Isra'ila da kuma masu yantar da ita a biranen Amurka. Eric Fingerhut, jagoran haɗakar ƙungiyar Yahudawa ta nahiyar Amurka ta Arewa, ya shaidawa Muryar Amurka cewa al'ummomin sun shirya kuma sun samar da wasu tsare-tsaren tsaro. Amma ya ce harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata akan Isra'ila da kuma abin da ya biyo baya ya sa barazanar da suke fuskanta yanzu kaiwa wani mataki na daban. A bayanan da take fiddawa a duk rana game da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cewa daƙile duk wani kasuwanci da Ukraine ke yi a tekun Bahar Aswad ba zai amfani Rasha ba. Girman yawan jiragen ruwan Rasha a yankin tekun Bahar Aswad na nan tsaf a cewar sabbin bayanan, amma yiwuwar rasa sojoji da wato musamman a sakamakon siyasance idan Rasha ta kai hari kan jiragen ruwa wato na 'yan kasuwa zai fi duk wata nasara da Rasha za ta samu.
To masu aro, da haka muka kawo ga ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu da daddare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda zai daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta tani gabatar da shirin da Julie Levins Gresham da ta bada umarni da ma injiniya mana yanzu Hawa Sharuki, muku fatan alheri, sai an ji ku.